Da wannan lokacin. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda za ka rubuta code naka a cikin Notepad da kuma yadda za ka rubuta code naka a cikin Visual Studio, sannan ka yi running wannan code ɗin a cikin browser ka ka ga sakamako. So da farko za mu shiga, kafin sannan za mu yi creating wani folder mai suna, za mu yi creating wani folder mai suna, bari mu sa wa sunan folder, afwan, bari in nuna muku yadda ake creating folder idan kai sabo ne a ilimin kwamfuta. So da farko za ka yi right click, idan ka yi right click kamar haka, sai ka zo new a nan. Kana taɓa kan new zai kawo ma option kamar haka, sai ka shiga wajen folder. Kana clicking kan folder zai ma creating folder. So sai ka ba wa folder ka suna, bari mu ba wa folder mu suna web design crash course. So yanzu muna da folder mai suna web design crash course. So a cikin wannan folder za mu ringa saving files namu na HTML. So sai mu shiga cikin folder mu. Yawwa, mun shiga cikin folder mu mai suna web design crash course. Bayan wannan sai ka yi right click, kana gani a cikin folder cursor ka ya zauna a ko'ina haka. Waje da kuke gani blank space ba komai nan, cursor ku ya tsaya a ko'ina, sai ku yi right click. Kuna yin right click za ku ga open with code, wato Visual Code kenan. Za ka buɗe wannan folder a cikin VS Code naka. So bari mu yi clicking a kai mu gani. Mu ɗan jira na ɗan lokaci zai buɗe mana. Yawwa, masha Allah, yanzu ya buɗe mana folder mu a cikin folder mu mai suna web design crash course a cikin Visual Studio Code namu. So yanzu abin da ya rage, za mu je mu yi creating file ne. Ana ganin nan wajen? Nan wajen idan aka yi clicking za a yi creating file, nan kuma folder. So a nan already muna da folder mu mai suna web design crash course wanda muka buɗe shi a cikin VS Code namu. Yanzu kawai file ne za mu yi creating. So yadda za ka yi creating file shi ne za ka zo wajen abun nan inda kuke gani nake pointing da arrow na. Idan ka yi clicking kamar haka, yawwa, idan ka yi clicking nan wajen kamar haka, sai ka ba wa file naka suna. Bari mu sa mishi suna index.html. Wato yanzu mun ba wa file namu suna index.html. Me yasa muka a ƙarshen file name namu muka sa mishi .html? Don sabida za mu rubuta code na HTML ne, shi yasa muka sa. Idan kuma code na CSS ne, ƙarshen file naka zai zama .css, idan PHP ne .php. So yanzu muna dealing da HTML ne, shi ne muka sa ƙarshen .html. So idan muka yi creating file namu, so zai buɗe mana file namu ɗin kamar yadda kuke gani wannan cursor mu yana blinking. So inda cursor mu yana blinking, Sai ka zo ka yi shift key, ka taɓa key ka a jikin keyboard naka, akwai wani key mai suna shift, za ka ga akwai arrow yana kallon sama, za ka ga shift a jikin wannan, a jikin key ɗin. Idan ka taɓa wannan key ɗin, sai ka zo ka taɓa a wajen jerin nambobi 1, 2. So a number 1, sai ka zo ka taɓa number 1, kana taɓawa tare da idan ka riƙe key na shift kar ka sake shi, sai ka zo ka taɓa number 1. Kana taɓa number 1 zai sa ma exclamation mark kamar haka. Yanzu ga shi ya sa mana exclamation mark. So yanzu a maimakon mu tsaya mu rubuta code na HTML ɗaya bayan ɗaya, so za mu zo mu danna key na shift mu tsaya, ba za mu sake ba, sai mu zo mu danna number 1. Idan muka danna, so zai ba mu exclamation mark. Yana ba mu exclamation mark irin wannan, sai mu yi pressing key mai suna enter. Yanzu kuna gani ya rubuta mana code na structure document, HTML document gaba ɗayansa ya rubuta mana yanzu. Yanzu abin da ya rage mana shi ne za mu fara code namu. Amma kafin sannan, kafin wannan za mu yi bayani akan me wa'innan code ɗin suke nufi. Layi na farko ya rubuta mana less than sai exclamation doctype HTML. Me wannan yake nufi? Abin da yake nufi shi ne wannan HTML, wato wannan yana faɗa wa browser cewa muna amfani da HTML version 5 ne. Line 1 ɗin abin da yake magana a kai kenan. Line 2 kuma HTML language English. So line 2 ɗin nan a ciki ne dukkanin abin da yake cikin website naka zai kasance. Kama daga wannan, bari in nuna muku, kama daga wannan, bari in nuna muku abin da kama daga wannan menu bar mu da zai nuna mana a nan wajen, da kuma duk wani abin da kuma duk wani abin da zai bayyana a cikin site ɗin, duka aikin duka zai kasance a tsakanin HTML, a tsakanin HTML zai kasance. So wannan kenan, a tsakanin zai kasance a tsakanin wannan HTML ɗin da kuma wannan HTML ɗin. Wannan shi ne open HTML tag da kuma wannan shi ne close HTML tag. So dukkanin wani abin da ka sani da zai bayyana a cikin website naka ko kuma a saman browser ka, duka dai suna kasantuwa ne a tsakankanin open HTML tag wannan da kuma close HTML tag ɗin nan. Abu na biyu kuma head, ga shi muna da head open tag, sai muka zo muka rufe shi a nan close head tag. So wannan kuma dukkanin wani abu, duk wani abun da zai kasance a saman website, kamar yadda na nuna muku menu bar mu a nan. Yanzu idan muka koma, bari mu gwada running na code ɗin mu gani. Idan ka zo ka yi clicking akan file ɗin da kake so ka yi running nashi a browser, sai ka yi right click. Idan ka yi right click, zai nuna maka copy path. Idan ka yi copy path, sai ka zo cikin browser ka.
A cikin browser sai ka zo, tunda ka yi copying na path ɗin, sai ka zo ka yi pasting ɗin shi a browser ka. Idan ka yi pasting ɗin shi, so yanzu idan ka yi running, ba abin da zai nuna maka a cikin website naka, don sabida ba ka yi creating komai a cikin body tag naka ba. So yanzu daga cikin aikin head shi ne wannan menu bar da muke gani a nan, document ya nuna mana ko? So shi ma yana ɗaya daga cikin aikin da head yake yi. Head, ɗaya daga cikin aikin da head zai maka, zai sanya maka title name da ka ba wa, bari ina zuwa, title name da ka ba wa a nan, ga shi nan ai a nan document ko, title bar, sorry, title name da ka ba wa wannan naka website naka, shi zai bayyana a nan. Shi wannan title name naka, shi da kanshi shi ma yana kasantuwa ne tsakankanin head, open head tag da kuma close head tag. Yanzu bari mu canza wa wannan namu website namu wannan title, bari mu sa masa Dandalin Fasaha. So yanzu idan muka zo, duk abin da ka rubuta sai ka yi control S. Idan ka yi control S, sai ka zo cikin browser ka. Idan ka zo cikin browser ka, hanyoyi biyu ne ake amfani da su wajen refreshing na browser domin a ga sakamako. In ma ka yi amfani da wannan, bari in nuna maka. In ma ka yi amfani da wannan abin da na nuna muku, wannan, ko kuma ka yi amfani da control S, sorry, control R, refresh kenan. Kana yin control R, yawwa, mun yi control R ko kuma mun yi refresh nashi daga nan. So yanzu wannan title name na website namu ya koma yanzu Dandalin Fasaha. So ka ga title name na page namu ɗin ya kasantu ne a tsakankanin head open tag da kuma head close tag. So abu na gaba shi kuma wannan body head tag, afwan, body open tag da kuma close body tag. Wannan tag ɗin amfaninsa, duk wani abin da za ka sanya shi a cikin website naka zai kasantu, duk wani abin da zai bayyana a cikin website naka, ba a saman website naka ba, ba menu bar ka ba, abin da zai kasance a menu bar ɗin shi za a sa head tag, a cikin head tag ɗin za a sanya shi a title tag. So a nan kuma body ne, body ɗin bari in nuna muku a cikin website. Idan aka ce body, kun ga cikin nan? Cikin nan gaba ɗaya body ne. Duk wani abin da zai kasantu a cikin website naka ana sanya shi ne a cikin me? A cikin body. So yanzu bari mu gwada kawo wani misali mu gani. Tunda mun ba wa website namu title mai suna Dandalin Fasaha, so bari mu ce, bari mu yi creating heading one. So a heading one namu bari mu ce mecece kwamfuta. So yanzu a nan abin da na rubuta head, abin nan me yake da suna H1. H1 abin da yake nufi heading one, heading one kenan. So wannan heading one namu nan, rubutun zai kasance a cikin website namu ne, Bari mu shiga cikin browser mu, mu zo mu yi refresh. So ana gani ko? Ga shi nan ya rubuta mana mecece kwamfuta. So wannan shi ne mun yi creating wannan mecece kwamfuta a cikin body ne. A cikin body ma mun sanya shi a cikin heading one tag. So yanzu abin da ya rage, bari mu yi tunda bari mu sa mishi question mark domin ya zamanto question. Mu zo mu yi refresh. So yanzu tunda wannan question ne, heading ne da za a yi magana a kai, so bari mu kawo mishi paragraph, paragraph da zai tattauna akan mecece kwamfuta. Mu sa P, wannan P ɗin yana nufin paragraph. So bari mu ce, bari mu rubuta kwamfutan da Hausa, kwamfuta. Bari nan ma mu rubuta shi da Hausa, kwamfuta. So bari mu yi bayani akan mecece kwamfuta. Kwamfuta na'ura ce wadda take aiki da wutan lantarki tana karɓan bayanai ta sarrafa bayanai, sannan ta fitar da sakamakon bayanan. To yanzu mun yi creating heading one namu, sai muka zo muka yi creating paragraph. So yanzu bari mu shiga cikin browser mu yi refreshing mu ga sakamakon da zai bamu. So ana dai kallo, ga shi ka sanya mecece kwamfuta, ka yi amfani da heading one, sannan ka zo ka yi amfani da paragraph wajen yin bayani akan mecece kwamfuta. So haka ake amfani da VS Code a cikin ake amfani da VS Code, sannan a yi running ɗin shi a cikin browser ya ba da sakamako. Abu na gaba, wannan mun yi amfani da me yake da suna VS Code. So yanzu abu na gaba, idan ka ce ba ka son ka yi amfani da VS Code, so akwai wani text editor da muka sa wa suna Notepad. So kamar yadda kuka sani, Notepad dai, Notepad za ka yi searching ɗin shi a search bar ɗinka, ka rubuta Notepad. So yanzu ga Notepad namu, bari mu shi ma mu ga yadda ake running HTML code a ciki. So yanzu shi bai da me yake da suna, bai da sauƙi kaman VS Code. A VS Code kawai in ka rubuta exclamation mark ka yi enter, zai baka code na HTML gaba ɗaya. So shi a nan Notepad ɗaya bayan ɗaya za ka rubuta. So bari mu rubuta ku gani. Ka sa less than exclamation mark, sai ka rubuta doc type, ka rubuta HTML, sai ka sa greater than, sai ka zo ka yi less than HTML, sai ka zo ka yi head, sai ka Ka rufe head ɗin, sai ka yi body, ka zo ka rufe body, ka rufe body, sai ka zo ka rufe HTML da ka buɗe shi a nan, sai ka rufe shi. Yawwa, yanzu mun gama rubuta code namu na HTML a cikin notepad namu. Yanzu abin da ya rage shi ma, sai ka zo tsakanin head guda biyun nan, sai ka yi enter, ka rubuta title. Idan ka rubuta title, shi ma ka ce dandalin, ka ce computer, sai ka zo ka rufe title naka. So sai ka zo cikin body guda biyun nan, open da close, sai ka yi enter tsakanin, sai ka rubuta h1, ka ce mecece computer, ko kuma bari mu yi da Turanci, mu ce "What is computer? What is computer?" So sai ka zo ka ba wa wannan naka heading naka paragraph, ka sa p, sai ka ce "Computer is an electronic device that can accept data, process data and give out an output." Sai ka zo ka rufe wannan naka, ka rufe p tag naka. So yanzu ka gama rubuta komai a nan. So idan ka zo za ka yi Control S domin saving na file ɗin, ko kuma ka zo nan wajen, bari in nuna muku, ko kuma ka zo nan inda aka rubuta file ɗin nan, ka danna shi. So duk ɗaya ne, imma ka taɓa, imma ka yi Control S, ko kuma ka zo ka yi pressing wajen file ɗin nan. So sai ka zo ka yi save ko kuma save as. Idan ka yi save, yawwa, na faɗa muku cewa a wajen saving na file za ku zo ku taɓa file haka, ko kuma ku yi Control S. So za ka yi save. Idan ka yi save zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan, sai ka nemi folder ka mai suna Web Design Crash Course. Folder mu mai suna Web Design Crash Course mun ajiye shi ne a desktop, sai ka taɓa desktop. Idan ka taɓa desktop, sai ka neme shi. So ga wannan folder mu mai suna Web Design Crash Course, sai mu shiga ciki. So mun shiga ciki, a nan idan muka ba wa file namu suna, idan muka yi saving, so zai ajiye mana file namu ɗin ne a cikin folder mu mai suna Web Design Crash Course. So yanzu bari mu ba wa folder mu, file namu suna, mu ce web. So kamar yadda a can cikin VS Code muka yi creating file, muka sa mishi a ƙarshen file ɗin muka sa mishi .html. So a nan ma haka za mu yi. Mun ba wa file namu suna ba, so dole sai mun sa mishi extension mai suna .html. Bayan ka yi haka, so za ka zo nan ƙasan shi Inda kuke ganin save as type, dole sai kun je abun nan, sai kun canza shi. Idan kuka bar shi a haka kawai zai zauna ne a zaman Microsoft Word. So dole za ka zo ka canza shi zuwa all files. Idan ka canza shi, za ka ga abun nan naka, file naka, ga file naka da ya bayyana maka da siffan browser ka. So sai ka yi saving ɗin shi. So yanzu mun yi saving, bari mu shiga cikin folder mu mai suna web design crash course. So idan muka shiga, ga ɗayan file namu da muka yi creating a VS Code, ga ɗayan file namu da muka yi creating ɗin shi a Notepad. So yanzu idan ka yi double click a kan file namu da muka yi creating a Notepad, so zai buɗe maka a cikin browser ka. A wani sa'in idan ka yi saving file naka, ba lallai ba ne idan ka zo ka yi double click a kan wannan naka, a kan file naka, ya kai ka cikin browser ka ya baka sakamako. Wani lokacin za ka ga in ka yi saving, a maimakon browser da zai nuna maka a nan, zai nuna maka icon na wannan ne, icon na text editor, icon na Notepad zai nuna maka. So kana double click kawai zai buɗe maka a cikin Notepad ne. So idan ya nuna maka me yake da suna icon na browser, so shi ne idan ka zo ka yi double click zai buɗe maka a browser. So a naka idan ka gan shi icon kafin file name naka, icon naka ya nuna maka Notepad, so abin da za ka yi shi ne za ka yi clicking sau ɗaya a kan wannan naka ɗin, a kan file naka ɗin, sai ka yi right click. Kuna dai gani? Idan ka yi right click, so sai ga options, za ka zo open with, zai nuna ma open with. A open with ɗin sai ka zaɓi kalan browser da kake so ka yi running a cikinsa. So bari za mu ɗauki Chrome a nan. Idan muka yi clicking a Chrome, zai buɗe mana sakamakon aikinmu ɗin a cikin Chrome. Sai mu ɗan jira mu gani. Yawwa, ga shi ya buɗe mana a Chrome. So haka ake coding a Notepad da kuma VS Code, sannan a yi running ɗinsu a browser ya ba da sakamako. Insha Allahu idan kuka bibiye mu, ba ku yi give up ba, insha Allahu har yadda ake sa hotuna, videos a website duk za mu nuna muku. So insha Allah a bidiyon mu na gaba, wa'inda ba su da kwamfuta za ku iya yin coding da wayan hannu. Idan kuka tuna maganan da na yi a bidiyon mu na farko, na yi bayani akan ko da baka da kwamfuta za ka iya creating website. Da yawa akwai wanda sun yi application, sun yi website da programming fa a wayan hannunsu suka yi. So duk waƴannan abubuwan insha Allah a bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda ake yin programming da wayan hannunka insha Allahu. So a nan muke cewa sai mun haɗu a bidiyo na gaba.